Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Dokin Karfe TV Podcast. A yau muna tare da shugaban hukumar kimiyya da ƙirƙire na ƙasa, Khalil Halilu Suleiman. Ranka ya daɗe, barka da zuwa Dokin Karfe TV.
Barkanmu dai.
A ranka ya daɗe, kana ɗaya daga cikin matasan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko ya ba su mukami a gwamnatin tarayya. Masu kallo da sauraron mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarka da kuma wasu daga cikin ayyukan da hukumarka take gabatarwa.
To, na farko dai ni ɗan jihar Kano ne, kuma na fara makaranta na a nan, na yi secondary school a nan, daga nan na je ƙasar waje Ingila, inda na yi karatun harkan kimiyya da kuma harkan kasuwanci, wato business. Daga baya kuma na dawo na fara aiki a Kano, inda muke ƙirƙire-ƙirƙire daban a kamfanin Siroko da WJ Bush da Gwangwani. Nan kuma ina zuwa Lagos shi ma harkan kasuwanci da kimiyya, musamman da abin da ya shafi yanan gizo-gizo. Da kuma Abuja da sauran ƙasashe ma na duniya gaba ɗaya. Yanzu kuma ina masana'antar da ake kira NASENI, National Agency for Science and Engineering Infrastructure, wanda ita ce take da nauyin na ɗaya yin research and development da kuma ƙirƙire-ƙirƙire ta hanyar gwamnati wanda za a taimaka wa mutane kuma za a taimaka wa ƙasa ta hanyar ƙirƙirar abubuwan da ƙasa ke buƙata. Kamar misali irin su abubuwan noma, su tractors, ko a ce fertilizer, ko a ce harkan solar da sauransu, da kuma koya wa matasa abin da ake kira skills development don su tashi akan gwiwansu.
So masha Allah. A ranka ya daɗe, akwai matasa da zaka ga Allah ya ba su basira ta ƙirƙiro wasu abubuwa da dama. Akwai yaron da muka taɓa samu a nan ya zo, wanda a lokacin jirgi yake ƙirƙira. Shi jirgin zai iya zuwa ya kai hari ba tare da an gan shi ba. Drone, irin drone ɗin nan. Kuma yaron bai samu irin karatu mai zurfi ba. Shin wane irin matakai hukumar ku take ɗauka domin tallafa irin wannan matasan?
To, na ɗaya, akwai abin da muke kira Innovation Hub. Shi kaman makaranta ce ta wacce ko wanda ba su yi makaranta ko kuma wanda ba su da complete ya ake cewa knowledge na shi ƙirƙiren fasaha. So akwai yaranmu da muke da su da suke da ƙwazo, za su iya ƙera maka irin wannan na'urar da ka ce na drone. But yanzu in ka ce na ɗaya, wasu wataƙila ba su da tallafi kamar na gwamnati su ƙirƙira da yawa. Na biyu, maybe shi kanshi in abu za a ƙirƙira shi ya tashi, dole akwai certificate saboda kowane ƙasa suna da nasu kamar abin da ake kira regulation. Na uku kuma, kana buƙatan wanda sun taɓa yi don su ganar da kai, su nuna maka hanya.
Suna da experience.
Suna da experience. So in ka zo wajen da ake kira Innovation Hub ɗin nan, a nan ne za a yi maka kaman wani short course da za a koyar da kai maybe accounting da sauransu, wanda zai taimaka maka wurin ƙirƙirar nan. Daga nan kuma a baka hannun jari. Wataƙila kuma ka haɗu da ka samu oda na abubuwan daga sauran gwamnati, kamar a ce Nigerian Air Force ko sauransu. So idea ɗin shi Innovation Hub is kowa ya taho a samu wuri ɗaya da zai haɗa ka da abubuwan da ke buƙata don ka cimma burinka. Kuma kana maganar drone, yanzu in ka je Kaduna muna da makaranta musamman ta harkan wannan drone ɗin wanda zai koya mutane yadda ake haɗa shi, yadda ake tayar da shi, pilots. Kuma abin da zai baka mamaki, makarantar duk mata ne. Daga engineers ɗin namu da kuma masu koyarwa ɗin da first set na pilots ɗin namu duk duk mata ne.
Mata ne.
Kuma ko da yaushe abin da muke ƙoƙarin yi shine Ba ma buƙatan sai ka ɗauki waya cewa ka san wani a NASENI ko ka san wani babban mutum a gwamnati kafin ka samu wannan taimakon. Shi yasa muka yi shi Innovation Hub, kamar yadda zaka shiga shago ko zaka shiga supermarket, haka zaka je. Kuma muna yawan programs daban-daban muna tallatawa. Ba lallai sai ka san wani ko kana da kamun gwiwan ƙafa gwiwan wani ba za ka samu wannan taimakon. In dai kana da abin da ya dace, in ka rubuta mana, in dai ka cancanta, in ka rubuta mana ta email ko kuma ka je Innovation Hub ko kuma lokacin da muke programs daban-daban, muna yin wasu na mata wanda kawai mata aka keɓancewa. In kai applying za ka samu abin da ake buƙata.
To, alhamdulillah. So ranka ya daɗe, wannan hukumar taka da kake jagoranta, a baya kusan mutane da yawa ba san da ita ba. Amma kwatsam lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko ya baka wannan matsayi, sai aka san hukumar, aka ga aikace-aikacenta. Shin menene sirrin?
To, na ɗaya sirri shine duk aikin da za ka yi, ka yi shi tsakani da Allah kuma ka yi shi don ci gaban mutane. Saboda in ana maganar research and development, ni a ganina ba amfanin ka yi ka je ka nemo ilimin da ba zai amfani sauran jama'a ba. Saboda haka tun da na zama shugaban wannan ƙungiya, wannan hukuma, mun yi insisting dole duk abin da aka yi research sai an san yadda za a ƙirƙire shi. Kuma tun da ni ɗan Kano ne, ɗan kasuwa, a san yadda kuma za a yi kasuwantar da abin da aka ƙirƙira. Saboda haka wannan shi zai sa mutane ɗaya su san ita hukumar, na biyu kuma su ji su ma a jikinsu cewa lallai akwai wata hukumar gwamnati da take musu aiki.
So ranka ya daɗe, a lokacin da aka baka shugabancin wannan hukumar, yaya za ka iya kwatanta yadda ka same ta da kuma yanzu bayan ka ɗan samu shekara ɗaya ko sama da haka a hukumar?
To, lokacin da aka bani, yawanci hukumar ta mai da hankali ne wurin abin da ake kira research. Ni kuma da na zo sai na ce bai kamata a tsaya a research ba. Duk abin da aka yi research ya kamata a ƙirƙira wani abu. Kuma a ƙirƙira wani abu da zai amfani jama'a 'Yan Najeriya, kuma a yi kasuwanci da shi.
'Yan Najeriya.
Saboda ana kasuwanci kuɗi na shigowa, mutane za su samu aikin yi, kuma za a sake mai da kuɗi cikin
ƙasa.
Ƙasa, kuma banda haka ƙirƙire-ƙirƙire. Kuma zai rage yawan kayayyakin da muke siya daga ƙasan waje. Kuma mu ma in mun samu dama za mu sayar wa wasu ƙasashe har mu samu kuɗin shiga. So yanzu muna da kamfanunnuka kala-kala, factories daban-daban a faɗin ƙasashe, da kuma muna da sababbin institutes ko jami'ai wanda suke taimakawa yara wurin ƙirƙiren fasaha. Wanda
A duka jihohin Najeriya?
Ba a duka jihohi ba, amma a manya-manyan jihohin Najeriya duk muna da su. Kamar muna
A arewa kamar ina za a samu?
Muna da a Kano, muna da a Kaduna, muna da sabo ana yi a Kebbi, muna da a Nasarawa, muna da Abuja, muna da sabo za a yi a Jos, da Gombe da sauransu.
So wani mataki kake fatan ganin cewar hukumar ta kai, ko da bayan ka bar hukumar za ta ci gaba daga abin da ka ɗora hukumar a kai?
Burina shine a samar da hukuma wanda take taimakawa masu harkan ƙirƙire-ƙirƙire na fannin fasaha. Kuma ko da bana nan, ɗan talaka zai iya zuwa ba tare da ya san kowa ba, tare da kamun ƙafan kowa ba. Ya shiga wannan hukuma, an taimaka mishi, kuma ya ƙirƙiri wani abu da zai taimaki al'umma.
A kwanakin baya akwai rahoton da muka gani ya nuna cewar hukumar ta ba da wasu adadin mutane masu yawa, ta ba su horo a jihar Kano. Shin wani ƙarin haske za ka yi akan haka?
To, wannan horo muna yin shi ne akan kai. Ko jiya ma mun yi a nan Kano, wanda muka hora mata wurin harkan koyon yadda ake saka sola da gyaran ta.
Saboda ka san a arewa ba ko ina mutane cikin gida mutane suke so maza suna shigan musu ba. Sai muka ga akwai opportunity na mata su koyi wannan, su ma su tsaya akan ƙafansu kuma su samu kuɗin shiga. Gobe ma muna da wani shi ma program ɗin na horar da ma'aikata.
So amma wani mataki ake bi domin a samu wannan damar? Ko da matan ne?
To, muna yi area by area area ake, ko kuma a ce local government local government haka. Kuma kowane harkan horon akwai muna duba mu ga na ɗaya me za a horar da mutane a kai. Kaga kamar wannan mun ce mata ne kuma harkan sola. Kaga so za ka nemi maybe a ce mata daga shekara 20 maybe zuwa 30. Ba za ka ce za ka koya wa wanda yake shekara 60 ko makamancin haka ba. Ko maybe za ka duba ka ga waye, kamar abin da ake kira referral. Waye aka san yana da ƙwazo, in gwamnati ta kashe kuɗi ba zai yi asaran kuɗin shi ba. Ba za mu yi asaran kuɗin mu ba. Wanda wani babba zai tsaya musu ko mai anguwa ko makamancin haka. So muna da stakeholders ɗinmu. Duk lokacin da muke da wannan harkokin na horo, muna tallata musu, su kuma su kawo mutanen da ya dace. Kuma sun san cewa wannan program namu ba sau ɗaya ba ne, ana ci gaba da yi. So in ka kawo mana gurɓatattun mutane, kaga nan gaba ba za mu tallata maka wannan harka ba. Saboda haka ko da yaushe suna ƙoƙarin su ma su kawo mutanen da za a horar da su, kuma bayan makonni kaɗan za mu zo mu ga cewa suna
Alfahari da abu.
Alfahari da abin kuma suna amfanantar da kansu.
'Yan Najeriya suna yawan kokawa kan irin kayan da ƙasar nan take samarwa. Suna kukan cewar kayan ba su da inganci. Shin wani irin mataki hukumar ka take ɗauka domin magance irin wannan matsala?
To, wannan abu ya canza dai da yawa. Wannan maganan da ne ake na cewa kayan Najeriya ba ta da inganci. Yanzu ka duba duka bankunan da muke amfani da su a ƙasan, ai yawanci na 'yan Najeriya ne. Ina jin bai fi guda biyu ne ma ba bankin ƙasar waje. Banda haka kuma in ka duba manyan kamfaninnika na ƙasar gaba ɗaya, kamfanin 'yan Najeriya ne a gaba. Saboda haka wannan maganan quality na harkar abun nan ya canza sosai. Kuma ko kai kayan da ke sawa, kayan local kaya ne, da ne za ka burge ma ka sa suit da tie, yanzu in ka saka ma sai a kalle ka wani iri. Saboda haka na ɗaya wannan tunani na cewa abu na Najeriya ba shi da inganci ya canza sosai.
An ɗauki matakai.
An ɗauki matakai. Akwai irin standard organization su NAFDAC, da su. Yawanci magungunan da muke sha a Najeriya na ƙasar ne. Mu kuma muna zuwa muna duba muna ganin wasu irin ci gaba ake samu a ƙasashe da suka fi mu. Muna kuma kawo shi Najeriya don a saita shi ya zama daidai irin namu na 'yan Najeriya. Sai kuma mu haɗa kai da 'yan kasuwa a yi factory wanda zai rinƙa producing irin wannan abubuwan, wanda shine muke kira technology transfer. An yi abu a China ko a Ingila ya mana kyau, muna ganin zai amfanar da mutanenmu, sai mu tura engineers ɗinmu su je su duba ya za a yi gyara shi don ya dace da al'adarmu. Misali, akwai program da muke da Najeriya da Czech Republic. Ana maganan noma a kawo tractor da sauransu. Sai muka duba muka ga cewa manoman ba sa iya siyan babban tractor. Amma akwai ƙanana wanda ake kira mini tractors. Za ka cire in za ka yi haƙa daban, kamar keke yake. Za ka rinƙa sarrafa shi. Kuma shi kanshi zai ɗaukan ma kaya ma ya kai maka shi kasuwa, ba sai ka nemo mota ba. Sai muka haɗa kai da Czech Republic akan yadda za a ƙirƙiro a yi shi yadda ya dace da al'adarmu ta Najeriya. Kuma alhamdulillah an yi hakan kuma manoma suna jin daɗi.
So alhamdulillah. So ranka ya daɗe, akwai wani tsari da hukumar ka ta ƙirƙiro da shi wanda shi kaɗai zai iya gamsar da 'yan Najeriya su gamsu da gwamnatin Tinubu cewar tabbas ya ɗauko gyara a wannan ɓangaren?
Ya, akwai su da yawa, ba ƙwaya ɗaya ba. Akwai Irrigate Nigeria wanda muka yi a Bauchi.
Muna taimakawa manoma wanda suke ba sa yin noman rani. Akwai solar irrigation pump namu, wanda shine famfon solar wanda muke haɗa kai da manoma don a samar musu da shi su samu ruwa su rinƙa yin noman rani, saboda su samu kuɗin shiga da ya wuce haka. Da kuma na tractor da muka gaya ma, akwai kamfani na fertilizer da muke a Kano wanda an kammala shi, shi ma zai bunƙasa wannan. But babban abin da zan ce ma'aikatar ta yi shine samo wa matasa dama wanda kowa duk inda kana da ƙwazo za ka zo kuma ka fidda kanka. Kaga akwai program da muke na Innovate Nigeria wanda mutum ɗaya ma zai samu kusan miliyan 500.
Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya kyauta in dai ya fito da abin da ya cancanta wanda ƙasa za ta ci gaba. Saboda haka ni abin da zan ce babban wannan shine damar da aka buɗe. Da in aka ce maka gwamnati Abuja, sai ka ji kaman can wani ƙasan ne. Amma da irin programs ɗin da muke, kana zaune a ƙauye ma, in dai kana da internet, sai ka haɗa kai da mu don samun dama da ci gaba.
Kuma ka amfana da wannan tallafin.
Kuma ka amfana da shi.
A'a.
Yeah.
Amma shi wannan tsarin gaba ɗaya mamaye jihohin Najeriya?
Eh, Innovate Nigeria daga kuma kowane ƙasa, kowane jiha za su zaɓi nasu, me ake cewa, gwarzo wanda shi ne zai representing ɗinsu a national level kenan. Saboda haka ba ma a ce a'a, wani jiha ta samu, wani jiha ba ta samu ba. Ba dole kowane jiha ma su kawo. Wani za su ce a'a, su gwarzon su yana ƙirƙire-ƙirƙiren keke ne. Wani yana ƙirƙiren kyamara. Kowa da nashi. Sai kuma a zo sai a yi kamar zaɓe. A ga wani gwarzo ya fi. Wanda kuma na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na huɗu za a ba su babban kyauta na kuɗi.
Duk za su amfana.
Duk za su amfana. Sauran kuma za a ba su horo. Za a haɗa su da mutanen da ba za su yi haɗuwa da su ba ta hanyar su.
Wanda wannan zai iya zamowa sala can ma sun ƙara samun wani matsayi.
Yawwa. Saboda za mu kirawo ministoci, kamar minista ta harkar kasuwanci, za mu kawo minista na agric da sauransu. Wanda na in ba ta hanyar namu ba, ba ta inda za ka haɗu da shi ko makamancin haka. Kuma kowa za mu gwamnan garinsu zai taso su a gaba ya ce ga gwarzo na nan, a zo a gwabza. Kuma abu ne za a ci gaba da yi kowane shekara don a rinƙa taimakon.
Kuma su ma abin da za su koya wataƙila za su je jihohin su zo su su ƙara koya.
Haka ne. Tabbas.
So ranka ya daɗe, wani irin matsaloli za ka ce harkar kimiyya da fasaha tana fuskanta a Najeriya?
To, na ɗaya akwai al'ada, dole sai mun canza al'adarmu. Al'adarmu shine muna so mu zauna gwamnati ta yi mana komai. Wanda maganar gaskiya ba zai yiwu ba. Duk ƙasar da ta ci gaba za ka gwamnati ta yi nata, 'yan ƙasa su ma sun yi nasu. Kuma dole mu guje wa abin da ake kira hand out. In ka duba shekara da shekaru, mutane sun saba da kawai a ɗauki abu a baka kyauta. Kuma wannan maganan gaskiya ba taimako ba ne mai juriya.
Gaskiya ne.
In mu abin da muke ƙoƙarin taimakon mutane shine kowa ya tsaya akan ƙafar shi. Ba wai yau ka zo na baka ba, gobe ma ka zo na baka. Akwai shi sa za ka ga programs ɗinmu da muke yi, in mun baka kyauta yau, ba ma so ka dawo. So muke mu ji labarin kai ma ka zama wani nan gaba. Saboda haka dole mu canza wannan tunanin namu na dole na zauna gwamnati ta yi mun komai. Saboda ba inda ya kai mu ko ba inda zai kai mu. Shi sa duk abubuwan da muke yi za mu ce okay, a yi factory. Kaga za a ƙirƙira abu a sayar, mutane su samu kuɗi. Kuma yau in kana aiki za ka yi aiki shekara 20 ma a factory. Ko kuma a ce a baka, kamar yanzu matan nan da muka koya harkan solar. Ta wasu ma daga wurin nasu sun fara samun kwastomomi kenan. Wani dama bai san maza suna shiga mishi.
Da mata ke akwai a gidan.
Mata ke abin nan. Kuma ko da su ce kuɗin su ma cajin su ya fi na mazan tsada, na tabbatar akwai wanda za su biya saboda.
Suna son gidansu a keɓe, a keɓantance. So irin wannan muna so mu ga sun tafi sun koya wasu, su ma sun haɗa team nasu. Shikenan mun yi bye bye. To in ba haka muka yi ba, harkan bara, harkan rashin tsaro da sauransu, duk ba za mu abun nan ba. Amma a ɗauko duk matsaloli a ce gwamnati ce za ta abun nan, maganan gaskiya ba inda zai kai mu.
So ranka ya daɗe, akwai ɓangarori da dama wanda suke harkar ƙirƙire-ƙirƙire. Amma idan ka zo ka duba, mafi akasarin waɗanda ba su yi karatu ba. Wasu ma za ka ga ko secondary school ma ba su je ba. Amma idan suka ƙirƙiri wani abun, sai ka daɗe kana mamaki. A kwanaki mun yi wani shiri a nan, sai memory ya samu matsala. Mun je mun kai wa waɗanda irin da memory ya rufe. Waɗanda su sun yi karatu, duk sun karanci kwamfuta, sun yi menene da sauransu, amma dai sun kasa dawo da shi. So amma wannan wanda kwata-kwata ma bai karatun ba kuma So irin waɗannan, ta wannan ɓangare ake taimakon su?
ya gyara. A to, su ne muke nema ai, su ne wanda na gaya maka na innovation hub.
Yau saboda za ka ga ƙasashen da suka ci gaba sun daina duba ma wai kwalin karatunka. Suna duba me ka iya.
Me ka iya. Shi ne wannan innovation hub da na gaya maka. Aikin shi kenan. In ka zo za mu tambaye ka ina kwalin secondary ko abun nan ba ko primary. Kawai me ka iya.
Me ka iya.
Eh, ko me baka iya ba da za mu taimaka maka. Saboda engineers ko masu ƙirƙire su ma suna neman taimako wurin wanda suka iya business ko marketing. Akwai wanda shi aikin shi ya sayar. Duk abin da ka bashi yana da zaƙin baki, in ya zauna zai nemo maka kasuwa. Akwai kuma wanda ya ƙirƙira ba zai iya sayar da abun nan ba. So muna la'akari da bambanci bambanci na mutane, tunda ɗan adam bai cika dubu ba. So ita ai kamar makaranta ce, amma makaranta ce da ba ta buƙaci certificate ɗinka ba a shiga. Da kuma za ta duba wane ƙarin taimako kake buƙata don a da
Ka ƙara
ka ƙara inganta abubuwan da kake.
So amma gwamnatin tarayya tana samar muku da duk irin abubuwan da kuka buƙata?
Eh, tana ƙoƙari gaskiya. Musamman kwanan nan da an ga an ba mu budget, mun yi abin alkhairi ko mutane suna yabawa. Saboda haka za ka ga da farko a wannan masana'antar in ka kira wani ministry ma ku yi wani partnership ko collaboration, za su ce maka ai ba su da lokaci. Amma yanzu za ga yawancinsu su suke zuwa wurinmu ko su ce suna da nasu wani program da sauransu. Yanzu akwai wannan agency da ake cewa Family Homes wanda suke gine-gine, sun yi gine-gine da dama a wannan. Amma mutane ba su san cewa technology da suke amfani da shi na wannan gine-ginen daga NASENI ya zo. Sun yi gine-gine a Abuja, a nan Kano ma sun yi Family Homes, sun yi gine-gine ba iyaka a Kaduna da sauransu. Saboda haka muna samun gaskiya tallafi musamman wurin haɗa kai da sauran masana'antocin gwamnati.
So ranka ya daɗe, idan muka kalli matsalolin tsaro da yake addabar ƙasar nan da ma wasu sassan a nahiyar Afirka ta Yamma. Shin akwai wani taimako da hukumar ka za ta yi wa jami'an tsaro don magance wannan matsalar?
Na ɗaya, muna da alaƙa mai kyau da jami'an tsaro wurin ƙirƙire-ƙirƙire. Ka san kowane rashin tsaro na kowane ƙasa lau'in shi daban.
Gaskiya.
Su za su ce mana to ga irin na Najeriya nan, kuma ko da makamai ne da sauransu, ga irin wanda muke da su, ga kuma abin da muke tunanin muna buƙata. Ku injiniyoyi ne, dama injiniyoyi ne suke yin harkan mai sunansu makamai da sauransu. Ko kuma su ce ta yaya za ku taimaka mana wurin yin abu da yake daidai da wurinmu. But abin da nake tunani shine babban taimako da muke yi a kan harkan tsaro shine samar da aiki. Saboda in kana magana harkan tsaro, wani ne ya tashi ya je ya tayar da ƙura a wani wuri. Wanda in yana da aikin yi wanda ya fi mishi wannan tada ƙuran, ba zai tashi ya je wannan harka ba. Saboda haka in ka duba za ka ga yawanci jihohin da akwai abin yi, za ka ga rashin tsaron bai kai jihohin da suke da rashin abubuwan yi ba.
Ta wace hanya kake ganin Kayayyakin da kuke samarwa za su taimaka wa 'yan Najeriya, musamman ta fuskar samar da aikin yi?
To, na ɗaya, a nan Najeriya ake ƙirƙira su. Saboda haka ba wai abu ne da za a je a kawo da ƙasan waje. Kuma tunda a Najeriya ake yi, dole ma'aikatan ce 'yan ƙasa ne, matasan ƙasa. To ta wannan hanyar dole mutane za su samu aikin yi.
So idan muka dawo batun siyasa, a ƙasar zaɓen 2027 na gabatowa. Shin kana ganin ire-iren ayyukan da kuke samarwa matasa a ƙasar nan za su sa al'ummar Najeriya su ƙara ba ku ƙuri'a a zaɓen 2027, musamman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Insha Allah. Mutum ne da yake zaune ba shi da aikin yi. Ka taimaka mishi kuma ka canza rayuwar shi gaba har abada kenan. Wani kuma za ga mutum na kuma duk mutumin da ka canza rayuwar shi, za ka ga yana da kamar aƙalla mutum biyar da suke cin abinci ta hanyar shi. Ko 'ya'yan shi ko matar shi ko 'yan uwan shi. Saboda haka wannan abu ne da ba za ka iya aunawa ba ko ƙidadawa na mutanen da aka samo musu hanya ta ci gaba a harkar rayuwarsu. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa, ba abu ne na handout wanda kawai za ka zo ka ba mutum abu kyauta yau ma ya cinye ya tafi. Wannan abu ne mai daɗewa. In ka ɗauki mutum ka ba shi aiki, daga nan har ya mutu ka canza rayuwar shi gaba ɗaya, ka canza ta iyalin shi, ka canza ta maƙotan shi. In ka gina kamfani, unguwar ma dole ta canzu. Saboda za a ɗauki ma'aikata, za a dole titi za a gyara da sauransu.
So a matsayinka na ɗan asalin jihar Kano, idan aka kwatanta Kano jiya da yau, shin wanne ne za a ce an fi samun ci gaba?
A Kano ta yau, abin da nake so gane shine gwamnati yanzu ta canza. Kuma in ta canza dole sai in za ka yi canji mai jurewa, dole sai a ɗan ji babu daɗi. Abin da ake kira sustainable development. Da mun gina ƙasanmu ne akan abin da ake kira kamar subsidy, kyauta da sauransu. Har muka zo muka gane cewa abu ne mai jurewa ne. Kamar yanzu 'ya'ya ne da kake da su, ka saba musu da kyauta kyauta, ba za ka saba musu da kowa ya tashi ya yi huɓɓasa Ya nemi na kansa ba.
ya nemi na kansa.
So wannan dole sai an ɗan ji wannan ɗan girgizan kafin abubuwa su zo su yi settling. Kuma shi ne zai sa mu ci gaba kamar yadda sauran ƙasashen gaba suka ci gaba. Yanzu za ka duba yawanci ƙasashe kamar yanzu Europe, da kullum yaƙi, faɗa nan da can, da wuƙaƙe ma sun kashe kansu. Haka China da sauransu. Da irin ka duba irin su Rwanda, su sai da suka yi irin civil war ɗin nan ba ma irin aka kashe kusan rabin ƙasan ma kafin mutane su abin nan. So maganan gaskiya, mu namu ba sai an kashe mutane ba, amma dole mu fuskanci abin da duniya take ciki da kuma sanin cewa a zamanin yanzu ba a dogaro da gwamnati akan ita ce za ta yi maka komai. Ita za ta buɗe maka hanya ne, sai kuma mutane su ɗauka daga nan su ci gaba. Misali, za mu je ƙasan waje mu ce kamfani kaza ta zo Najeriya, mu yi partnering a buɗe kamfani don ma'aikata. Saboda haka in ta zo kuma dole ku riƙe ta hannu biyu. Ma'aikata su yi aiki, su zo lokaci yanda ya kamata, ba sata, ba wasu to da ƙalubale kala kala da sauransu. Saboda in baka rungumi mutane ba, bayan da za a yi wani ya zo ya kawo maka kuɗi ko na investment a ƙasarka. Yanzu ka duba kamar Dubai da Singapore, ƙasa ne da da ba su da komai, Sahara ne ma. Amma suke ta kiran mutane. Akwai 'yan Najeriya da na sani lokacin da suka fara ma suka ce, "Kai, mu ba mu je mu kai kuɗin mu wani Saharan jeji ba." Amma yanzu ka ga yadda suka ci gaba. Kuma dole sai da 'yan ƙasan suka tashi suka ba da nasu gudunmawa na ƙwazo. Kuma ko a addinance da abin nan, an ce in mutane ba su canza halinsu ba, halin shugabanninsu ma Ba zai canza ba.
Halin ku, halin shugabanninku.
Halin shugabanni tun daga cikin ku Suke fita.
suke fita.
Saboda haka dole mu san cewa wannan canjin gaba ɗaya ne, top to bottom ne, ba wai kawai ana zaune kai kana bacci ba abu kawai zai canza rana ɗaya kaman magic ko kaman tsafi. Dole collective effort ne, kowa sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe kafin a samu cigaba.
So ranka Daɗe, a hukumar ka akwai wani ɓangare da ake ba da rancen kuɗi, kamar misali idan mutum yana wani business wanda ya shafi ƙirƙire-ƙirƙire, wanda ya mai da shi sana'a, yana yi ne ya siyar, yana ƙirƙira wasu abubuwa ya siyar. Shin idan mutum ya zo ya rubuta ya nemi rancen kuɗi a hukumar ku, za ku iya bashi?
Eh, ba ma ba da rance, amma muna ba da gudunmawa.
Tallafi.
Eh, tallafi. Saboda amma kuma muna kuma da haɗin kai da wanda suke ba da rancen. Kuma tallafinmu yana da ɗan ƙwari. Za ka ga an samu wani tallafi.
Zai iya isan mutum ma ya jarin.
Yauwa, wani za ka ga tallafi kamar yadda na ce maka na Innovate Nigeria miliyan 500. Wani ka bashi ai ya sha kwana kenan.
Ya tafi.
Yauwa.
Miliyan 500.
Ba mu da tallafi da ya gaza maybe miliyan 50. Ko kuma kayan tallafin da ya gaza haka. Kamar yanzu wanda muka ba su kayayyaki na harkan sola da sauransu. Ai sai kuma inda ƙarfi ya ƙare. So shi yasa muke cewa yana mana ciwo a ce mun sa ƙwazo, sai kuma ka ga mutum ya zo an yi training ɗin shi ya koma ya yi bacci, gobe ya ce a'a, yana so gwamnati ta raba mishi shinkafa ko wani abu. Wanda kai muke so kai ƙwazo ka samu kuɗi ka ba wa wani. Ba kullum ka zo ka ce gwamnati ta taimaka ba.
So ranka ya daɗe, a ƙarshe wane kira za ka yi ga matasa, musamman ma waɗanda su suna jira ne kawai su samu suna zaune?
To, babban kira da zan yi shine dole mu canza tunaninmu. Maganan gaskiya, gwamnati tana ƙoƙari, amma gwamnati kaɗai ba za ta iya yin abun nan ba.
Ba za ta iya
Kuma yawanci na ga kaman akwai wurare da yawa da an mai da shi kaman wani season. Yau gwamnati ta ba mu wannan abu, sai mu jira gobe gwamnati ta sake ba mu. Sai ka ga sai mutane ne. Wani ma an ba su, akwai wanda mun sha gani gwamnati za ta ba su tallafi.
Gobe
Kafin dare ya yi sun sayar da abun, sun karyar da shi sun sayar. Wani za a ba su keken ɗinki sun sayar, wani za a ba su kayan sola ɗin sun sayar.
To har ɓangaren noman ma wasu suna zargin in an ba mutane tallafin noma wasu ma aure suke ƙarawa.
A'a, sosai kuwa. Ni ko jiya akwai abokina da tun muna ƙanana yake ta damuna, yana turo min hoto cewa ɗakin kakanshi yana yoyo, ya kamata a taimaka mishi.
A taimaka masa.
To ni na san na samo mishi hanyar yadda zai ci abinci. Sai in ya kirawo kawai na fita daga harkar shi.
Tunda ka riga ka ka nemo masa hanyar da zai ci.
Tunda na riga na yi. Sai jiya ashe ya kai ni ƙara wajen babana cewa na ƙi taimaka mishi.
Taimaka masa.
Eh, to ana sa'a sai akwai wani ɗan uwa shi ma yana nan ake hira. Ya ce to ai wannan ɗakin kakar tashi so yake in gyara mishi da ya sa sabuwar amarya.
Ya sa
Yana ma da auren, so yake Ya ƙara yin aure.
ya ƙara aure.
So yanzu in ka je kaman jihohi irin su Lagos, ba za ka ce dan ka san wani ba dole ya taimaka maka. Zai ma iya Yauwa, zai samu hanya.
Samu hanyar da zai
Kuma shi wanda yake taimako ai burin shi ne ya ga ya taimake ka, in ka wuce a titi a mota ce a wance da haka yake amma an taimake ba dawo ba.
Kuma an taimake ka ba gobe ka ƙara dawowa Kai ma ka taimake
Eh. Saboda gaskiya, maganar gaskiya, sai mun gaya wa kanmu gaskiya kuma mun yi gyaran al'adarmu. Mun saba da kawai a ɗauki abu a baka, gobe a zo a baka. Akwai wanda zaka ga kullum da safe zai sa manyan kaya ya je gidan wani ɗan siyasa ko mai kuɗi a ci abinci da shi, ba abin da yake.
Siyasa ko masu kuɗi.
Ba abin da yake, kuma in ka ba shi aiki ba zai ba. Ni kuma inda na taso akwai kakana, in ka zo ya baka taimako, gobe ka ba shi taimako, jibi zai ce ma ga aiki. In baka karɓa ba, in ka sake dawowa zai kore ka. So dole mu canza al'adarmu. Kuma sau da yawa mun samu Ni akwai wanda ya kalle ni ido da ido ya ce min, "Eh, mun san a Kano kuna gina factories da waye da zai taimaki jama'a." Ya ce, "Amma Alhaji, kawai ka zo ka tara mutane a yi layi a raba musu wani abu." Shi kawai abin da yake so kenan. Ya ce sun san da haka amma
Wataƙila sai ma an fara ce maka, an fara buga fasta ana cewa ka fito takara.
A to, wannan kuma da wannan daban. Yanzu burina shine aikin da shugaban ƙasa ya bani na kammala shi. Ni ɗan siyasa ne na tsinci kaina a harkan ɗan kasuwa ne na tsinci kaina a harkan gwamnati. Ba harka kuma harkan gwamnati ba lallai.
Sai dai in siyasar ta cancanta a shiga nan gaba a yanke, sai a yanke hukunci.
To, siyasa ni a tunanina jama'a ne suke cewa, ba kai za ka ce.
Ba kai za ka zaɓa ba.
In dai za ka zo ka ce kai ne kake so ka yi shugabanci mutane, to akwai matsala.
Haka ne.
Shi yasa muke abin, amma mutane ne za su ga cewa ka dace su zaɓe ka. Kuma dacewa, a zaɓi wanda zai yi aikin da mutane suke buƙata.
Abin da Kake yi a wannan, abin da ka yi a wannan matsayin da ka samu, wataƙila shi zai sa mutane su ce ka fito domin ka ci gaba da kyautata musu.
To, wataƙila. Amma ka san harkar jama'a na da harka ne mai nauyi.
Eh, yana da wahala gaskiya.
Yana da wahala, yana da nauyi. Kuma in dai kana so ka yi gaya mutane, sai ka daure ka gaya mutane gaskiya. Kuma in ba a samu wannan jituwan ba, yanzu za ka ga sau da yawa akwai manyanmu na da su Aminu Kano da sauransu. Lokacin da suke yin, sai ake ganin sun matsanta wa mutane ma. Amma shekaru bayan ma sun mutu, wasu addu'a suke ma da za a dawo da su ko da na 'yan mintuna ne. So
Shi kansa shugaban aka kalli irin abubuwan da ya yi, ai shi ne kusan yake girba.
Haka ne. Tabbas.
So, muna godiya. Ranka ya daɗe, muna godiya da amsa wannan gayyata da kai. Mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.